Hello, welcome once again to Hannatu's Corner. Good morning, afternoon, evening from wherever you are watching. Thank you so much for all your likes, all your subscription, all your sharing the messages from this corner. This is a corner where we are creating awareness about the community or people, the Hausa Christian community, and that are dominantly from northwestern Nigeria, but they are all over Nigeria and all over the world, in most countries of the world. And we are also creating awareness about the political situation of most people of northern Nigeria that many people are not aware of, or even if they are aware of it, people are quiet about it. And we need to talk about it in order to bring healing and progress of our region, northern Nigeria, and the nation Nigeria as a whole. Today, my message is simple. My message, please, even if you don't understand Hausa, you don't understand all the things I will be saying in Hausa, I'm actually addressing a set of people. I want you to help me like this video, subscribe to it, share this video so that it can go viral, so that YouTube can continue to advertise it until it gets to the target audience. Thank you so much. Ina wa kowa maraba da zuwa kwanan Hannatu ko dandalin Hannatu, inda muke kawo faɗakarwa da sani game da ƙungiyar mutane Hausawa da suke Kiristoci. Domin ita dai Hausa ba addini ba ce, Hausa yare ne, kabila ce kamar kowane irin harshe, kuma kamar ko Yahudawa ko Larabawa ko Yarbawa ko Ibo ko kowace irin harshe, akwai Musulmi a ciki, akwai Kiristoci a ciki, akwai kuma 'yan gargajiya a ciki. Amma yau musamman ina tura saƙo na shawara ta ƙauna, shawara ta zamantakewa, shawara ta maƙwabtaka. An koyar da ni cewa Littafi Mai Tsarki ya koya mani, Yesu Almasihu ya koyar da ni cewa in ƙaunaci maƙwabcina. Hausawa Musulmi maƙwabtanmu ne, mu kuma da muke Hausawa 'yan uwanmu ne ma. Yau shawara ta gare su ce ta ƙauna, ina so su a saurare ni da kyau. Kafin in kawo shawarata, akwai bidiyo da nake so a kalla, domin shawarata ta taso ne sakamakon wannan bidiyo da na gani. Sakamakon wannan bidiyo da na gani, there's a video that went viral about situation of people in northern Nigeria, the hunger in the land, the difficulty in the land, and they are speaking in Hausa, and my heart goes for them, and I'm making this video to address a situation and also to give counsel and advice, a loving counsel, a loving advice to my people, the Hausas that are Muslims. Because Hausas that are Muslims are more in number. They have Muslims, we have Muslims among us Hausa that they are more in number than any other tribe you can think of in Nigeria. They are more in number. The Muslims among Hausas are more in numbers than all the Fulanis put together in Nigeria. They are more in number than the Kanuris. They are more in number than Yoruba Muslims. They are more in number than Igbo Muslims. They are more in number than any other tribe you can think of that are Muslims. They are more in number, and because of their number, politically speaking, they have been using them. They have been using them over the years. After every 4 years, people will come with all manners of things to canvass for their vote, and they will go and vote, and at the end of the day, they will keep crying and gnashing of teeth for what they were meant to do. So please help me share this video. I'm addressing them out of love, Out of concern, and I believe that this, as you are hearing me, you can share this video. This video will go to the right channel to get people to renew their mind, to renew their attitude, to change their attitude politically. Thank you so much. Yanzu ina so a kalli wannan bidiyo. Bayan an gama kallon wannan bidiyo, ina so in zo in yi jawabi, in ɗan yi ɗan nawa sharhi a kai da 'yar tawa shawarar 'yar kaɗan a kai. Shawara ce dai, ita shawara ana iya ɗauka kuma ana iya ƙin ɗauka, amma shawara ba a hana mutum shawara. So ina mutum na iya baka shawara, wani na iya bani shawara, a Hannatu, gashi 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 yadda ya kamata. In na so in ɗauka, in na so ba zan ɗauka ba, shawara ce. Thank you so much. Watch video. When you finish watching, we'll come back.
Tinubu, yunwa, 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 Tinubu, yunwa.
Mun fito saboda ba mu da abinci, ni ma ina kwance ne ba da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai babarsu ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu, malam.
Abinci muke nema. Allah ka taimaka mana, ya taimaka mana. Muna neman abinci, ba mu da abinci, ga yara yan dudu-dudu, don Allah, don Annabi, a taimaka mana, a taimaka mana mu ma.
Yunwa, Tinubu, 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 yunwa.
Masu bibiyar mu, kamar waɗannan waɗanda suka fara bayani a baya kuma suna ihun ƙananan yare da manya, suna cewa yunwa ta dame su. Wannan abun ya faru ne a cikin garin Kaduna, a ƙaramar hukumar Igabi da ke nan wato cikin garin Kaduna a Rigasa. To bari mu je mu ji cikakkiyar abin da ke damun waɗannan bayan Allah da kuma damuwar da suke ciki.
Tun da nake a rayuwata, shekara na 62, ban taba ganin an sai garin tuwo ₦1,400 ba, ban taba ganin an sai shinkafa ₦1,700 ba. Yunwa ta dame mu, taliya ₦500. Dan Allah dan Annabi, muna kai kukanmu ga mai girma, ya sunan shi, shugaban kasan Tinubu. Muna kai kuka gurin Tinubu ya taimaka mana, ya dubi girman Rigasa. Muna cikin wahala, muna cikin wahala, muna cikin tashin hankali. Ciwo ciwo ya dame mu, ba kuɗin magani, ba abin da za mu ci, mazajen mu ba aikin yi, 'ya'yan mu ba aikin yi, in sun taba a kama su a musu cin mutunci. Dan Allah dan Annabi, a taimaka mana, a ba mu 'ya'yan mu aikin yi da suke taimaka mana muke cin abinci. Mun kawo kuka gare ka Tinubu, ka taimaka mana.
Ina kira ne ga gwamnati ta duba halin rayuwar da ake ciki yanzu nan a anguwan nan namu. Mutane sukan kwana da yunwa, wasu kwanan su 5, wasu kwanan su 4, a kwana a wuni ba a ci ba, ba a sha ba, ba su da abin da za su ci. Sannan in kana da ɗan kuɗi kalilan, abinci baya sayuwa. Shinkafa yanzu nan wanda talaka yake iya siye 1,500 ne, garin tuwo 1,600 da 700. Don Allah don Annabi, ina za a da mu ne? Saboda Allah, mu dai tun da muke a duniya, shekara na 50 kenan, ban taba ganin irin wannan halin rayuwa da muka shiga, halin yunwa ba. Gwamnati muna kira, idan ba za ta shigo da abinci ba, mu ba a ce a ba mu kyauta ba, a shigo da abincin a sauƙaƙa ma talaka. Shinkafan nan ta koma ko da 500 500 ne, garin tuwon nan ko 250 50 ko 300 ya zauna. Ga marayu, ga 'ya'ya, ga kowa da kowa. Dan Allah dan Annabi, gwamnati ta duba mana.
Wasu me suka sha suka mutu?
Kwanan su 4 ba su ci abinci ba, sai babarsu ta dafa ruwan zafi da gishiri saboda sun ishe ta da kuka, cikin su ba komai, suka dafa ruwan zafi da gishiri suka sha, duk sun mutu, malam.
Mun fito saboda ba mu da abinci, ni ma ina kwance ne ba da lafiya. Yara na biyar marayu ne, babansu Allah ya mai rasuwa, ƙanin ma ya rasu, babban wan ma ya rasu. Ba wani mai tallafa mana. Muke neman maga Allah ga wanda Allah ya ba ikon yi fi sabilillah.
To amma yanzu nawa mudun shinkafa yake, kuma wane ƙalubale kuke fuskanta?
1,600. Kuma ba mu da kuɗin saye, in za ka ina kwance ne na taso. Wallahi.
To menene kiran ki ga hukumomi domin a tallafa muku abubuwa su yi sauƙi, ko a tallafa muku da abin da zai rage muku raɗaɗin wannan rayuwa?
Abubuwa da yawa. Abubuwa, ba abinci, ba kuɗin saye, ba abinci ya sauko ƙasa, mu samu, ga tsada. In za ka nan kan gwiwa ta karaya uku ne, wallahi daga Allah ba wani. Nake neman taimakawa ga 'yan uwa musulman Allah, fi sabilillah a taimaka mana.
A gare ni marayu guda bakwai, na rantse da Annabi Muhammad. Qur'ani bara nake yi nake ci da su, kamar wayannan kaga tsaya ka ga mata, kaga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, maza uku, takwas. Na rantse da Annabi Muhammad sai na yi bara in ba su.
Yanzu me kuke so?
Taimako.
Kamar na me da me?
Na abinci kawai, na abinci. Na abinci ya tsada yanzu, kwanan yaushe rabonmu da tuwo? Daddawa babu, daddawa in ka saya a banza ba a tuwo. Gari, wallahi tallahi rabonmu da tuwo ya kai wata 3. Wallahi sai dai mu je mu sai taliya bashi, taliya bashi, haka muke sai taliya guda biyu, 500 500. Kuma mai ma wani sa'in haka muke dafawa da gishiri. Tun da nake ban taɓa ganin haka ba. Yayi taimako muke so.
Now you have watched this video. You have watched this video. For those of you that do not understand Hausa, the video, the children, they are chanting, and what they are chanting, they are saying, "Yunwa, Tinubu, Yunwa, Tinubu," meaning that they are saying, "Hunger, Tinubu, hunger, Tinubu," and their parents are talking. They are talking so that Tinubu will hear them. One of the mothers said that she was even sick. It's out of sickness she came out to give her speech. So she have been sick and she have five children to take care of. And these children, their father is late. The elder brother of the father is late. The younger brother of the father is left. Only her is left to cater for them. And it's not been easy for her. The grains that northerners are known for, that is the common food in the north, maize, sorghum, millet, it is beyond their reach. They cannot get it. A tare of maize, as of the time she was talking, is about 1,500. It has never happened to them in the history of Nigeria since they know Nigeria. They have never bought a tare of maize 1,500. The other woman said the same thing, was she calling on Tinubu. She didn't even know how to pronounce it. She's saying Tinubu, that he should come to their aid. Another woman said that a family have not cooked food in their house for 4 days. And the children have been crying at the mother, and because of the cry, she was tired of hearing their cry. She went and boiled hot water, put salt to give them to drink so that they can feel that they have drank something, maybe that look like food. And they drank that salt water, and all of them are dead. Now, even if somebody is your enemy, you cannot hear this story and feel good in your heart. No right thinking person can hear this and just relax and refuse to say anything. Nobody will feel good about it. These children have the right to live, and now they are dead. They are late because of, they say that since this government started, they have not been finding life easy. The other one says she have seven children, orphans. She have to beg every day, go around begging to get them what they will eat for them to be able to eat something. Anyway, they are calling on Tinubu, and I am counseling, I'm trying to tell them that beyond calling Tinubu, they should cry to their clerics, because their clerics have hand in whatever is happening to them. Tinubu do not know them. Tinubu have never met with them, but he met their clerics, and they arrange.
They promise to convince their people to vote for him. So whatever is happening is not only Tinubu they should call. They should call their clerics so that their clerics can go and meet Tinubu on their behalf. That is my counsel. And unless they'll be able to start, somebody somewhere have to start talking to some of these clerics so that people, they will know that people are not just foolish, people are not just gullible, people are not just there, whatever they bring their way, they accept it. Somebody have to start something somewhere. Thank you for helping me to share this video. So yanzu dai ina magana kan bidiyon da aka kalla ne. Ina shawara ta ga duka 'yan uwana, makwabtana Hausawa Musulmi, mun taso tare da ku, yaranmu ne ku, mun yi wasan ƙasa tare, mun yi wasan, mun yi 'yar gala-gala tare, mun yi 'yar faɗa tare, mun yi dara tare, mun yi carafke tare, mun yi shantu tare, mun yi abubuwa tare. Duk da mun taso mun sani cewa ana koyar da ku ku kira mu arna, kafirai, maguzawa. Wannan ba wani abu bane, wannan ba mu damu da wannan ba, sabili da Yesu Almasihu ya koya mana cewa almajiri bai fin malamin shi. Idan shi an zagai mu asuwa dan wake a hotel, mu asuwa ba za a zage mu ba. So wannan bai zama mana abu ba. Muna juyayi game da ku, muna hudda da ku, muna addu'a domin ku, muna ku namu ne. So duk abin da ya shafe ku ya shafe mu. Bidiyon nan da na gani, ba wanda zai ga wannan bidiyon ya ji daɗi, ba wanda zai ga wannan bidiyon ya farin ciki. Mun dai ji yadda yara ke cewa yunwa Tinubu, yunwa Tinubu, ga abu ya'ya mutane nan na magana, iyaye, yaran da suka sha gishiri, mamasu ba a girki ba kwana 4, mamasu ta dafa ruwan zafi ta sa gishiri ta basu suka sha, duk sun mutu. Ina so in sanar da ku cewa shawara ta shine ku riƙa yi wa malamanku magana, malamai na addini, malamanku na addini, ku maida musu martani. Su suka zo suka tunzura ku, suka ce a yi Muslim Muslim ticket, suka ce jihadi ne kuke yi. Kai, yawanci ma dan kawai dai 'yan Najeriya na da mantuwa, ba 'yan Najeriya duka ba, yawanci muna da mantuwa. Amma in ba mu manta ba, ina so mu kalli wannan bidiyo in tuna mana ga waɗanda suka manta. Tinubu ya zo Kano, an yi taro, an kira mashi malaman addini, suka zo suka haɗu malaman addinin Musulunci, aka ce ɗarikun Musulunci sama da kusan wajen 75 malamansu suka, shugabanninsu suka hallara, kuma aka ƙaddamar da cewa a je a wa jama'a magana cewa Muslim Muslim ticket za a yi. Wani ma malamin kun za ku ji, bari dai ku kalli bidiyo.
Ka riƙe wato takarda ta alamar jam'iyya, kana yawo kana cewa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ai ba wannan ne kawai siyasa ba. Maganar siyasa akwai magana ta ra'ayi, akwai magana ta saita abu domin abun nan ya yiwu saboda ci gaban al'umma. Muslim Muslim ticket, ticket ɗin shugaban ƙasa musulmi, mataimakinsa musulmi, ba sabon abu bane a Najeriya. Wancan zaɓe lokacin soja, ai Abiola musulmi ne, mataimakinsa da ya ɗauka a lokacin nan daga Borno ai musulmi ne, Kingibe. Suka ci wannan zaɓe a kan wannan tiket ɗin. Musulmi da suka haɗu aka yi zaɓe, suka ci zaɓe, amma soja ya soke. Saboda haka wannan karan tarihi ne zai maimaita kansa wajen cin zaɓe idan Allah ya yarda. Kuma yanzu dimokuraɗiyya ake yi, babu maganar soke zaɓe.
Dr. Abdulmutallib Muhammad Awwal shine coordinator na ƙungiyar malaman addinin Musulunci shiya Arewa maso Yamma, ya bayyana makasudin shirya taron.
Wanda manufarmu shine mu musulmai ne kuma mu masu wa'azi ne, shi yasa ka tara malamai na ƙungiyoyi daban-daban da kuma malaman tsangaya da malaman zaure da malaman da suke hawa mumbari domin wayar da kan mutane dangane ga wannan aiki da muka sa gaba na tabbatar da zaɓen musulmi da musulmi, abin da ake ce Muslim Muslim ticket. Ƙungiyoyin da muka gayyata na addini sun kai kusan ƙungiya 75.
Musamman ƙungiyar Izala ta Kaduna da Izala ta Jos da kuma Salafiya da Kadiriya da kuma Tijjaniya da JTI da M1 da Form 1 da Sautin Da'awa, abin Musulmin Da'awa, Women in Da'awa, da ƙungiyoyi da yawa na mata da na maza gaba ɗaya kowane, da kuma ƙungiyoyin 'yan uwanmu Yarabawa da suke da zaune a nan, da ƙungiyoyin musulmai 'yan uwanmu Ibo, da ƙungiyar limamai ma ta jihar Kano, duka kowace ƙungiya mun taɓa ta saboda zama akwai kyakkyawan wakilci don a isar da wannan sako din. Babban abin da muka nuna malamai cewa shine ba wai magana ba ne mu zo mu maku titi ko kuma mu maku wani alƙawalin cewa za a ba ku mukamai ko me, ba shi ba ne. Abin da ake magana shine waye zai tabbatar da girman musulunci kuma ya ɗaukaka darajar addinin mu, ya mutunta addinin mu. Wannan ɗan takarar da aka zama tare da shi, yayin da ya wulaƙanta addinin mu, za mu ce mutane ba ma tare da shi. Amma babban abin da muke nuna mutane cewa shine musulmi a ko ina yake ya fi kafiri, kuma in ka haɗa musulmai guda biyu za su baka nasarar da musulmi ɗaya ba zai baka ba. Shi yasa muke ta wayar da kan mutane dangane ga fahimtar wannan manufar tamu cewa lalle musulmai musulmi da musulmi muslim ticket wani abu ne babba da yake jihadi a wajen malamai.
Shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kano, Sheikh Abdullah Saleh Pakistan, cewa yayi.
To, an tattauna dai na farko akan tarihin yadda shi wannan ɗan takara ya daɗe yana da wannan yunwa ta maganar Muslim Muslim ticket. An ga yadda ya haɗa takarar Ribadu da musulmi Bayarabe daga can ɓangaren su. An ga yadda ya ɗaurewa takarar Abiola da shi da Baba Gana Kingibe. An ga kuma yadda ya yi nacin ya zama ɗan takara wanda zai rufa shugaba Buhari baya domin da ya cimma wannan guri nasa. Kuma kun ji daga wanda suka ce su suka fi kowa kusanci da shi yanda baya kyamar su, baya kyamar Bahaushe, baya kyamar kuma musulmi. Su malaman nan su ne fa suka matsa dole sai wannan bawan Allah ya fito takara. Shi har ya haƙura ma ya ce ya janye, tunda ya fahimci kamar waɗansu daga cikin masu ruwa da tsaki kamar ba sa ra'ayinsa. To amma dai malamai suka ce lalle sai ka yi.
Shi kuwa shugaban ƙungiyar Tinubu Support, Honorable Aminu Suleiman, ya bayyana cewa wannan taro ya nuna cewa Tinubu ya kama hanyar zama shugaban ƙasar Najeriya.
Alhamdulillah, kana gani dai ga manyan malamai sun taru, kuma a jihar Kano kowa san akwai addini a wurin. So gaskiya duk alamun nasara sun tabbata gare mu, kuma muna wa Allah godiya, saboda duk wanda ya zo tare da wannan malaman kuma yana takarar shugaban ƙasa, ko dukkan alamu akwai alamun nasara insha Allah.
Taron ya samu halartar manyan malamai daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala da Salafiya da kuma sauran ɓangarorin addinin Musulunci.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.
Kun kalli bidiyo ko? Wani malamin a nan cewa ya yi, ai su ba wai suna neman gwamnatin da za ta zo ta yi masa hanyar titi ko a ba su wasu mukamai, a'a, a dai ce Muslim Muslim ticket ake yi, an yi jihadi, a dai ce Muslim Muslim shi suke mulki a Najeriya, ko ma me ya faru, abin da ake so kenan. Kuma haka ɗin ya kasance, haka ɗin ya kasance. Suka zo, su ya kamata ku je ku yi magana. Yanzu da abu ya lalace, su ya kamata ku je ku yi wa magana, su je a madadin su je yadda suka je Tinubu suka tara, suka taru, Tinubu ya magana da su, su je su sake taruwa su wa Tinubu magana game da halin da jama'a su suke ciki. Yanzu dai wannan bidiyo da muka gani yana nuna hoton da abin da ake ciki gaba ɗaya a ƙasar Hausa, gaba ɗaya a arewa an fi kowa shan wahala. Yanzu wa'annan da suka yi magana a bidiyo, mutum nawa ne Kirista a cikinsu? Ko kau mutane nawa ne a cikinsu suke musulmi Yarabawa ko musulmi Ibo ko musulmi wata kabila? Hausawan ne dai, Hausawan ne dai. Ko da yake kash, yanzu in kuka je kuka same su za su ce muku ai an ba ku taliya, an ba ku 1000 ɗaya ran zaɓe, an sallame ku. Amma dole ne a sami shugabanni masu adalci da za su yi wa malaman nan magana, domin idan ba ana musu magana ba, haka za a dinga yi. An sai da 'yancinku, an biya, Bola Ahmed Tinubu ya biya kuɗi ya sai 'yancinku. Saboda haka sai ba wani shi bai san ku ba. An ce yunwa, Tinubu bai san ku ba, bai same ku ba. Kafin a yi zaɓe wurin ku ya zo, wurin malaman ku ya zo, da malaman ku da 'yan siyasar ku. Ko da yake ba kowane malami ba, akwai malaman da suka tashi suka yi ta wa'azi, muna jin su, suka yi tsayayya da wannan Muslim Muslim ticket. Dukkan musulmi ne suka yi tsayayya da wannan, suka kawo ayoyi.
Amma ba a saurare su ba. Yau ga halin da muke ciki. Ina so ku yi ƙarfin hali ku fara yi musu magana. Idan har za su iya zuwa su samu Tinubu su ce kada a je Nijar yaƙi, kuma ya saurare su, ashe za su iya zuwa su yi magana a madadinku. Za su iya zuwa su faɗi wa Tinubu halin da ƙaƙanikayi da ake yi a Najeriya. Sai dai kawai na ji labari, wannan ko gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, idan aka je aka same shi sai ya tuna muku da ko nawa ya baku. Shikenan ya rufe bakin mutane, ba mai iya cewa komai. Ko nawa ya baku kafin zaɓe, ya riga ya sallame ku. Saboda haka wa'annan yara da suka mutu, da suka sha ruwan gishiri, hakkinsu ba kawai kan Bola Tinubu yake ba, yana kan duk wanda ya sa hannu, duk wanda ya ruwa ya tsaki ya ce sai Bola Tinubu za a yi, sai Muslim Muslim ticket za a yi. Duk suna da hannu, duk suna da haki a ciki. Kuma a nan ma duniya, kafin ma a bar duniya, abinda mutum ya shuka shi zai girba. Haka haka iyayenmu na da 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 suka ce, kuma haka ɗin ne. Abinda suka shuka, idan sun shuka alheri, ta cusa muku ra'ayi ko zaɓi wannan gwamnati, idan alheri suka shuka za su girbi alheri, idan mugunta suka shuka za su girbi mugunta. Shawara ta kenan. I am counseling all my Hausas that are Muslims. We have grown up together with you. You are one of us. We play together. We did everything together. So whatever happens to you happen to us. Whatever is happening, we don't really care about whatever your clerics are putting in you to call us. We know that you call us names, really. You call us names, you call us Arnas, you call us Kafirais, you call us Maguzawas, especially we that are Hausas, we have the third name, Maguzawas. But it doesn't matter. We have learned from Jesus Christ that he was called names, he was insulted, he was so, and a disciple can never be higher than his master. So whatever is done to Jesus, if a similar thing is done to us, it doesn't matter. Despite that, we love you. You are special to us. You are special people. And we are concerned about your plight. We are concerned about the plight of northern Nigeria. And I'm talking to the Hausa Christian, Hausa Muslims, because Hausas that are Muslim are more in number than any other tribe, any other tribe in Nigeria. And because of that, some people, when you even mention Hausa, all they think is Muslims. Although Hausa is not a religion, Hausa is a tribe. And in this tribe, we have, Hausa is not Fulani. Fulani is different from Hausa. Hausa is a tribe, and we have Christians among us, we have Muslims among us, we have traditional worshippers among us, and we have Fulanis that are living in Hausa land. They have become part of the land. We have other tribes. In fact, in northern Nigeria, you have over 250 tribes. We are all here in northern Nigeria, everybody with their community. So, but Hausas are more in number, and you have Muslims more in number than any other community. Because of that, they are being used. Because of that, every 4 4 years in this northwestern Nigeria, Kano State, Jigawa State, Katsina State, Kaduna State, especially politically, Kano, Kaduna, Katsina, very special. And it's the Hausas that are the main target. And they preach today. I have never had any Islamic cleric preach in Fulani, but Christian clerics and Islamic clerics, our Christian pastors and reverends and bishops in Far North, they preach in Hausa, and the Muslim too preach in Hausa, and more than any other tribe, more than English. So it's very important. We have to talk to our people. We have to begin to talk sense, talk, bring messages to our people that will renew their minds, renew their minds. Let them begin to see people like themselves. Let them begin to see, let them begin to trust other Nigerians. Let them begin to learn to work with other Nigerians. And especially in the north, it will heal the land and it will bring about togetherness, unity. Together we stand, divided we fall. If this region must move forward.
If northern Nigeria must move forward, especially northwest, if we must be free from poverty, from insecurity, from all the negativity that is surrounding us, the people must be encouraged to work as one. Thank you so much for hearing, for taking time to listen to this video. And I beg you again, please like this video and subscribe to my YouTube channel and share this video so that YouTube can continue to spread it, so that the message can go to the right audience. Thank you so much. Until I come your way again, I remain Hannatu. Ni ce taku Hannatu. Ina roƙo a ci gaba da sharing, a ci gaba da liking, a ci gaba da subscribing. Shine zai baza wannan saƙo, shine kuma zai kawo muna turo saƙo kwana Hannatu domin cin gaban arewacin Najeriya, domin zaman lafiya arewacin Najeriya. Babu ba zagi, ba bugu, ba zagin babba, ba zagin ƙarami, ba zagin kowa, sai dai faɗin gaskiya yadda take domin mu samu ci gaba, domin mutanenmu su fara tafiya da juna tare cikin fahimta, cikin sani, domin wannan ƙasa tamu da Allah ya bamu mai albarka ta samu cin gaba. Sai na sake zuwa da wani bidiyo, sai na sake zuwa da wani topic da za mu magana a kai. A huta lafiya. Na gode.